Saboda haka lokacin da mace ta zo take cikin halin naƙuda, ana buƙatan bayan ta karanta ayatul kursiyu, ana buƙatan kuma za ta karanta wannan addu'a. Wannan addu'a malamai da yawa sun yi bayani, suka ce babu mutumin da zai shiga cikin kunci ko tsanani ko wahala ko damuwa ta karanta ko ya karanta face Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawari duk halin da ta shiga ciki Allah sai ya fito da ita. Misali, matan da take cikin halin naƙuda, in ta karanta wannan addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta samu mafita. Malamai suka ce irin su Abu Darda, irin su Abdullah Khalid kai yake cewa duk halin da mace take ciki, duk girman dan Allah yana sauƙaƙe mata wahalan fitan naƙudan bai wuce zara gashi a cikin gari ba. In na faɗa ku faɗa. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu la ilaha illa Allahul azimul halim la ilaha illa Allah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim. Ko bakin ku na ciwo ne a tsallake addu'a. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu la ilaha illa Allahul azimul halim la ilaha illa Allah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim. Allahumma rahmatika arju fala takilni ila nafsi tarfata aini wa aslih li sha'ni kulla. La ilaha illa anta. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahla. Allahu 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 Rabbi la ushrika bihi shay'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Fassararsa kika ce, ya Allah, kai ne rayayye, kai ne dawwamamme, cikin rahamarka nake neman agaji. Lalle na shaida babu wanda ya cancanta abauta masa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ubangijin sama, ubangijin al'arshi mai girma. Allah, ina kwaɗayi rahamarka cikin halin naƙudan da nake ciki. Allah, kar ka bar ni a cikin halin da nake ciki daidai da yadda bawa yake kyafta ido. Ya Allah, in ka sauƙaƙa min naƙudan nan babu wanda ya sai tsananta min, in ka tsananta min babu wanda ya sai sauƙaƙa min. Allah, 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 kai ne Ubangiji na, kai nake kira, nake neman taimako. Allah, bana da wani wanda zan nemi taimakonsa sai kai. Lalle Allah ka tsarkaka, ni bawar ni baiwarka ce. Allah, na kasance na zalunci kaina. Al-Imam al-Bukhari ya tabbatar da wannan ƙarshen kalmar da muka faɗa na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin yana daga cikin ismullahul azam. Kalma mai girma wadda in bawa ya kira Allah da shi, Allah zai ce ya kira ni da sunan da nake so nake jin daɗi. Mala'iku ku tambaye shi ko ku tambaye ta me take buƙata ko me.